Idan mutum bai da aiki sai yaɗa ƙarya, ƙazafi, sharri ga al'umma, to ko ba daɗe ko ba jima, Allah zai tona asirinsa, za ta bayyana abin da yake faɗa ƙarya ne, abin da yake faɗa sharri ne ga al'umma. Akwai waɗanda suka ɗaukan ma kansu in suka buɗe baki a kan mu, mu 'yan Shi'a, suna so su yi magana a kan mu, to abin da za ka ji ƙarya ne, sharri ne, ƙage ne. To muka bar su yau da gobe, amma sai Allah ya mana maganin su ta hanyar da lokaci bayan lokaci sai ka ga Allah ya nuna ma duniya abin da waɗannan mutane suke faɗa ƙarya ne. Za ka ji suna cewa 'yan Shi'a ba su yarda da Alƙur'ani ba. Kwatsam yanzu sai gashi ƙasar Sweden ta fito ta yi walaƙanci ga Ƙur'ani. Sai aka samu ko waɗanda suke kan gaba-gaba wurin hukunta wannan ƙasar Sweden ɗin da nuna mata ɓacin rai ta dukkan hanyar da ya dace su ne 'yan Shi'a. Da ce ba mu yarda da Alƙur'ani ba, me yasa yanzu don an zo an walaƙanta wannan Ƙur'anin ranmu zai ɓaci? Wannan har ta jawo ɗaya daga cikin malamai da aka san su a social media wadda ake kira da Dr. Hussein ya fito ya yi jinjina zuwa ga 'yan Shi'a kamar yadda za ku ji.
Allah ya yi albarka ga 'yan Shi'a, Allah ya shirya da ku 'yan Shi'a. Na rantsi da Allah, a wannan ɓangaren Shi'a sun fi Izala ƙoƙari, sun fi ɗariƙan mu ƙoƙari, sun fi Ƙadiriya ƙoƙari da sauran firak na Musulunci. Ƙasar Sweden gata ta zo ta yi bikin ƙona Alƙur'ani, babu wani harmagogo da kuka yi da wani muzahara ko wani nuna alhininku. Amma ga Shi'a suka yi bikin ƙona tutar ƙasar. Wannan shine damuwa da addini, a nan sun yi abin da za mu yaba musu.
Wannan abin da ya yi na jinjina zuwa ga 'yan Shi'a, ba abin da za mu ce sai mu ce mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma abin da ya faɗa ɗin nan na cewa Shi'anci kamar sun fi kowace ƙungiya asali, kamar da yadda za ku ji ya ce.
Sai Shi'a, ƙungiyar Shi'a, wadda duk ta fi wannan firak ɗin asali a addini muka ɗau tarihi.
Al'amarin haka yake, don a cikin sahabbai ana iya samun 'yan Shi'a, a tabi'ai a ce maka wane ɗan Shi'a ne, atba'u tabi'i na ce ma wane ɗan Shi'a ne, a yayin da ba za ka samu 'yan ƙungiyoyin da suke kafurta mu ɗin an samu wani sahabi ɗan ƙungiyansu ba. Saboda me? Sun sani ƙungiyoyin nasu duka-duka ba su wuce shekaru 400 ba, in sun kai 300 to ba su wuce shekaru 400 ba. Amma ya zuwa yanzu su suna ganin har sun zauna a Musulunci irin zaman da za su iya koran wadda shi tun zamanin Annabi akwai waɗanda suke bin aƙidarsa. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya ka ba mu daman bi, ci gaba da nuna mana ƙarya ka ba mu daman guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.